Masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Binta Garba Sale Novels TV. Idan ba ku manta ba, muna kawo muku littafin nan na shahararriyar marubuciyar nan tamu mai suna Ƙiyayyar Zuciya, wanda yanzu insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na biyu. Neman su gadan-gadan aka shiga yi, inda ba alama Abba bare Hafsat. Tashin hankali sosai yayyunta suka shiga, nan Abdul sarkin zuciya ya fara masifar cewa sam yarinyar ba ta ji. Nasir dai shiru yayi don ya san masifar ba da ita zai ba. Sanda sai da Abdul ya mai isassa tukunna ya shiru da ya ga ba mai hana shi kafin ya shiru. Can gabanin asuba har iska asuba ta fara kaɗawa, gaba ɗaya sun gama gajiya suka zauna gefen wata bishiya. Miƙa Abdul ya yi tare da sa hannunsa gefen bishiya. Nan ya ji kamar ya taɓa abu. Cikin tsoro ya zaro waya a aljihu sannan ya haska fitilar wayar. Nan kuwa ya ga abun mamaki. Abba ne kwance a wurin sumamme. Da wuri ya dafa Nasir ya nuna masa. Bakin Nasir har rawa yake wajen furta "Abba ne fa." Nan kuwa suka yo kansa. Nasir ya je masallaci da ke kusa da wurin ya ɗebo ruwan suka watsa masa. Bakinsa ɗauke da addu'a ya farfaɗo yana miƙa a lokaci guda kuma yana dafe da kansa. Taimaka masa suka yi ya zauna sannan suka ba su sauran ruwan ya sha. Bayan ya huta sai suka nemi a daidaita sahu suka sa shi a tsakiya sannan suka nufi gida, sai albarka yake sa musu duk da sam baya jin daɗi. Suna isa suka biya mai adaidaita tunda dama da ƙyar suka fita suka nema suka dawo ba su samu sun canza ba. Ko da suka shiga gida zaka ce mutuwa aka yi a gidan. Duk fuskarsu a kumbure da alamar sun sha kuka har sun ƙoshi. Sannan kuma duk tagumi suka zuba. La mama, Abba ya dawo, cewar Saudat. Duk da wuri suka miƙe inda Sis Fati ta shimfiɗa musu tabarma sannan suka ajiye Abba a kai. Zama yayi yana dafa goshi, ruwa mama ta kawo masa amma sai ya girgiza kai. Bayan ya huta sosai aka fara kiran asuba, nan yayi alwala inda da taimakon Nasir ya wuce masallaci. Cikin tashin hankali mama da ta kalli Abdul tana faɗin, "Abdullahi, ba ku ga Hafsat ɗin ba ce?" Cike da takaici ya ɗaga mata kai, nan take hawaye ya fara bin fuskarta. "Don Allah je ka ka fara dubo ta kafin abban ku ya ankara cewa ba ta gidan nan." To, ya ce sannan ya fice. Sosai mama take son Hafsat duk da yarinyar ba mai magana ba ce da son hayaniya. Amma ta fi yayyunta tausayi da hangen nesa. Dama an ce irinsu sun fi shiga rai. Alwala mama ta yi inda ta yi sallah tana roƙon Allah da ya bayyana mata da ‘yarta sannan ya sa ta faɗa a hannu na gari. A ɓangaren Hafsat kuwa, bayan ta faɗi sumammiya sai mutane da ke kusa da ita suka ankara da ita. Ruwa aka watsa mata amma bata farfaɗo ba, don haka wani dattijo ya sa aka shigar da ita gidansa. Yana da mata dattijuwa ita ma, tana ganin Hafsat ɗin sai tausayinta ya kama ta. Duk fuskarta ya koma ja saboda kuka. Taimako irin nasu na tsoffi ta bata. Sai can ta farfaɗo, da har suna tunanin kai ta asibiti. Hamdala suka yi ganin ta farfaɗo sannan suka bata ruwa, ai kuwa dama tana da buƙatar ruwa don haka ta karɓa ta sha. Sanda ta ajiye kofin sannan ta tuna abin su, sannan ta fara bin su da kallo tare da tuna abin da ya fitar da ita daga gida. Kukan tsoro ta sake musu tana roƙon su don Allah su kai ta wajen abbanta. Lallashinta matar ta shiga yi ba tare da ta ce mata cutar da ita za su yi ba. Da ƙyar ta sarara da kukanta amma bata bari duka ba. Tambayar ta suka yi dalilin da ya fitar da ita daga gida a wannan lokacin bayan kamata yayi a ce duk ɗa na gari yana gidan mahaifinsa. Nan kuma ta sake fashewa da sabon kuka sannan ta ce, "Abba na ne ya ɓata." "Ba ki da yayyu maza ne?" Kamar ba za ta amsa ba sai can ta ce, "Ina da su." Wa'azi suka yi mata kan cewa ko me ya faru bai kamata tana mace ta fito a daren nan ba, in kuma a hannun banza ta faɗi fa. Ita kanta ta san abin da suka faɗa gaskiya ne, sai dai har yanzu su ɗin ma bata yarda da su ba. "Don Allah ku maida ni wajen mamana." "A'a, yanzu kam dare yayi, ki haƙuri zuwa gobe da kanmu za mu kai ki gida." Ba don ranta na so ba ta yarda da zancen su, amma ita abin ya fi ɗaga mata hankali shine bata san ko an gano abbanta ba.
Haka kuwa ta kwana tana kuka kamar mayya. Washe gari tun asuba ta tasa su a gaba sai a kira mata 'yan gidansu. Don haka aka bata waya ta sa lambar ya Abdul. Ringin wayar da ke aljihunsa ya fara, nan ya jinkirta ta da neman ta sannan ya amsa wayar ba don ya so ba. Cikin kuka ta ce, "Ya Abdul." Zara ido yayi yana faɗin, "Hafsi, faɗa min inda kike yanzu zan zo na ɗauke ki." Nan ta miƙa matar waya, ita ta faɗa ma Abdul unguwarsu sannan ya ce gashi nan zuwa. Ba jimawa ba kowa ya Abdul ya zo ɗaukar ta. Ba da jimawa ba kuwa ya Abdul ya zo ɗaukar ta. Godiya sosai ya musu, inda Hafsat ɗin ma tana musu godiya tare da karɓar lambar su. Suna fita ya Abdul ya fara binta da rara, ita dai kanta a ƙasa don ta san muguwan zuciyarsa. In bai game sa ba ya mamake ta. Tsaki ya ja akai-akai amma ko sannu bata ce ba. So take ta tambaye sa ko sun ga Abba, amma kuma ta san tana buɗe baki ya samu hanyar hawa kanta da masifa. Ganin kamar bayi da niyyar faɗa mata komai ne ya sa ta cikin inda-inda ta ce, "Ya Abdul." Da wuri ya juyo kamar dama jira yake tayi magana. "Wato ga ki mai uba ko? Mu kuma ba mu son shi, dole ki tattaki ki ce kin tafi nemo sa. Da izinin wa kika fita? Sannan dan kin gama raina kowa ke ma mai faɗa miki ki ji ko? Irin ke kika haifi kanki ko?" Kai kawai ta girgiza masa, haka ya cigaba da masifa har kamar zai yi wa babu faɗa. Sanda ta ji yana ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ya Abdul, ka yi haƙuri." Nan take kuma ya ji ya fara wucewa, can kuma ya fara ajiyar zuciya, kallonta ya kuma yi cikin tausaya kamar ba shi ke mata masifa ba ɗazu ba. Garin yaya haka ta faru? Nan ta bashi labarin komai, janta jikinsa yayi ya rungume ta, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ya Abdul, Abba fa?" "Abba na gida." Ajiyar zuciya ta yi tare da hamdala, daga nan suka shiga a daidaita sahu sai gida. Ko da suka isa gida ma gari ya fara haske, amma har yanzu Abba bai dawo ba. Da gudu ta faɗa jikin mama tana kuka. Sis Fati da Saudat kallon ta kawai suke yi, ba jimawa ta saki mama ta rungume Sis Fati, haka ma Saudat. Mama ce ta tambayo shi inda ya ganta, nan ya shaida mata komai. Abba yanzu shigowansa idonsa akan Hafsa ya faɗi, murmushi ya mata sannan ya ƙarasa shiga. Tabarma aka shimfiɗa masa kamar ko da yaushe, bayan an gaggaisa ya ce, "Mama na, ina kika shiga ɗazun ban ganki ba?" "Abba, ina ban ɗaki ne, kan na fito kuma har ka wuce masallaci." "To yayi kyau." Shiru wurin yayi na ɗan lokaci. Sannan Abba ya kuma yin gyaran murya. "Na san duk suna son jin abin da ya faru da ni, amma ba za ku iya tambaya ta ba ko?" Shiru suka yi saboda Abba mutum ne mai zafi sosai. "Jiya bayan na fita a gida na yi ta buga-buga har Allah ya sa na ɗan samu wani abu. Ganin na samu ya sa na komowa hanyar gida. To a hanyar tawa ne na haɗu da wasu 'yan iska suka ƙwace kuɗin sannan suka buga ni a aka. Daga nan kuma ban ƙara sanin inda nake ba sai sanda su Abdul suka je." Girgiza kai kawai suka yi don yau ba ita bace rana ta farko da aka fara mishi haka, kuma ya rasa wa ke mishi. Kumallo Sis Fati da Saudat suka haɗa saboda Hafsa bata daɗe da dawowa ba. Duk sun karya, mazan sun fita nema, inda Abba ya zuba uban tagumi, idonsa na kan abincin amma hankalinsa na wajen mama da ta lura da haka ne da ta an matsa kusa da shi tana faɗin, "Lafiya ko Alhaji?" Numfashi ya sa sannan ya ce, "Wallahi Amina, biyar baba magani, yau abincin ranar ma ban san inda za mu samu ba." "Kada ka damu, Allah na sane da mu." Hafsat ce ta fito cikin shirin makaranta, kallon ta mama tai tana faɗin, "Ai hutu ya kamata ki." "A'a mama, ba abin da ke min ciwo, zan iya." Fatan alkhairi suka yi mata sannan ta fice abinta. A titi ta tsaya jiran a daidaita, sai ga motar gidan su ƙawarta Hakila. Murmushi Hakila ta yi ta mata lokacin da direba ya yi faki. "Shigo mu tafi Bestie." Zagayawa ta yi da niyyar shiga, wata mota ke zuwa da gudu ta buɗe ƙofar kanta shige motar yayi gaba da ita. Bai yada ita ko ina ba sai cikin kwalbat. Da gudu direba da Hakila suka fita, inda suka tarar jikinta sai jini yake, ba alamun rai a tattare da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba suka wuce da ita asibiti.
Kash, masu sauraro, ku yi man afuwa, a nan zan dakata. Maɗa a shiri na gaba. Na gode.